A gabana dakta ya cika. Ina daga cikin wanda suke zaune suke kan dakta lokacin da ya numfashinsa na ƙarshe. Allah shine shaida, abinda zan faɗi ba wai zan faɗi don ka yabe shi bane, a'a, wai ka fahimci cewa lallai mu yanzu mutuwa ma in ma ko ma ta me ya mutu, mu yanzu kawai gode ma Allah muke yi sakamakon irin abin da muka gani. Tunda ni a gabana ya rasu, kunnuwana da kunnuwan Muhammad ɗansa da ma wasu daga cikin ‘'ya'yansa wanda muke tare a ɗakinsa, wallahi azim sun ji lokacin da dakta ya furta kalmar shahada. Yana furta ta ne don hankalinmu ya tashi. Ni sun kira ni wajejen ƙarfe 10 na dare, na yi gaggawa na tafi gidan naje na same shi a halin da hankalina ya tashi, kusan na fara samun ma kamar wani yanayi. Na ce lallai mu tafi da dakta asibiti. To shi Muhammad da dakta yake jingina a jikinsa akan cinyoyinsa yana ta ƙoƙarin cewa to a sa mai kaya mu tafi. Hankalin mu ya tashi. Wallahi alazim, lokacin da dakta ya furta kalmar shahada, a lokacin da duk hankulan mu ya dawo jikinmu, sai kowa ya fara kuma kalmar shahada, ana cewa to ka faɗa, ana yi. Kuma bayan shi ya fara faɗa ya nabbaha mu. Wallahi alazim, abin da kunnuwa na suka ji kenan. Wannan rantsuwa nake da girman Allah, Allah shine shaida, ko Muhammad shaida ne, da wasu wanda su suka ji wannan. Wallahi alazim, kunnuwa na sun.